Dambun nan na ji karar mazan bacci da Allah dan ajiye min shi. Eh.
Kai kana girma. Wannan ai ƴarka ce. Bari sai ka je ka gaya uwarta mana.
Yaya ai ka sani.
A to ka tsaya. To abin da nake so da kai.
Eh.
Magana ta yi min daɗi.
To alhamdulillah.
Kuma magana ta yi kyau.
Na gode.
Yanzu idan ka je.
Eh.
Abin da kuka shirya.
Na'am.
Da babban yaya.
Eh.
Sai ka zo sai ka same ni.
To.
Ko ma in ta kama ku taho tare.
An gama.
Sai mu zauna mu zube ban ƙwarya ta in ji ni da kunne na saboda magana aure ba magana bace ta banza.
A gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa kai kuma Allah ya ma albarka.
A albarka kan ai muna nan muna makwasata.
Na ji daɗin wannan lamari. Saboda ai ban san ma sun haɗu da ita ba fa.
A baya daɗe. Sun san juna.
Kuma baka gaya mun ba.
Tato. Ya ni na san wannan abin in na zo na gaya ma. Zaka ji daɗin sa. Kaga ko da Kada kuma ka duba gidan nan.
magana aure ce.
Kada ka ce gidan nan ba tarbiyya ko ba su da mutunci. Kada a duba wannan.
Ai ka gane.
Eh, kada a duba wannan.
Ai matacce yakan haifi rayayye, rayayye yakan haifi matacce.
Ya kware Kware kuwa.
Ai ni na riga na san wannan. To babu wannan ba wannan babu wani bincike.
A to ba damuwa, ba damuwa.
Babu wani bincike a gidansa a ce wai ya gidan nan yake, ya gidan nan yake. Mu dai ni dai babban buri na da Allah ya sa ka kawo min wannan shawara in dai ta aure ce ta alhamdulillah ya ta dai ta zauna a gidan mijinta.
Ya ba damuwa.
Ta fi wannan ya fite ta yawo a kwararo a aikin banza.
Ba damuwa yaya.
Tana wucewa ana yar gidan wani ce ana zagin ta a banza a wuri.
Eh kuma kaga ba daɗi. Yaya da Allah ko na gode gurin ka ne saboda ina so zan dan tafi share birni.
Kana ina?
Gani. Allah.
Imana.
Kai yaya ka iya ruwa. Wallahi ka iya ruwa. Yaya ka toto.
Wato ina gaya muku magana ta gaskiya, idan za ku dage ku yi karatu, ku dage ku yi karatu. Domin wannan makarantar tamu ta yaƙi da jahilci.
Dama wurin ku za mu.
To ya aka yi?
Malaman tsafta ne.
Na sani daga ganin ku na san malaman tsafta ne. To amma yalla bai yanzu a wannan rayuwar da ake ciki kun san an yi gajarabin. Yanzu ba a gohi ba wa yake tuwanka.
Alamu sun nuna cewa ɗalibanka da kai da su duk ba wanka. Saboda tun da muka haɗu da ku nake jin tashin tsami da wari.
Wata To ni yalla bai a ka'ida ma ko billahi la ilaha illa huwa ka'ida nakan wata uku ban wanka ba.
kake koyar da su. Musulmi ne kai?
Musulmi ina da sallah.
Ina zuwa. Haba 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 hedi masa.
A wai aka hedi masa ne?
Hedi masa ne kana kalli fa da Allah kalli ka duba gani fa.
Haba yana ji tsami yana tashi gaba ɗaya kai to me kake koyar?
To bari in gaya maka a ka'ida yanzu magana da ake yi ba magana ake ta wanka ba, ba magana ake ta siyan komai ba, an ajiye komai ya tsaya yanzu kawai ta ciki ake.
To kai in ina zuwa.
Dan haka Dan haka wata na uku ban wanka ba kuma ni ban sa ran zan wanka ba. Idan za ku taimaka da abinci sai in je in yi wanka a sati ina wanka sau biyu.
Ina zuwa mana yanzu ko da an baka abincin baka tsafta ba abinci ai bai da amfani a wurinka ai.
Amma to ai musulunci ne ce ai tsafta annazafatun minal imani. Dan haka ku yanzu ba ma ka da imani ma kenan gabaki ɗaya totally a rayuwa.
Kai ma baka da aure ne, ai ma aure ka gani in ka riƙe gida ai ma aure ka gani.
Kaga wait yanzu mu kake kallon ake faɗa haka?
Kana ji?
A matsayin mu na hukuma za ka gaya mana cewa wa yake tanka?
A yalla bai ina zuwa. Kai yanzu me kake koyar da su?
Ni wani zubin ma in na ga ta kure min nakan koya musu ahiyar.
Ashar?
Ye wallahi yalla bai.
A ɗalibi haka ne?
To ku me damuwan ku a ciki?
Yi ne ka gani?
Ina zuwa mana.
Kai ba kai magana ba dan gajere. Ka faɗa mana kai ba haƙi ba ka haka aka yi ba ilimi.
Kalle ka ba wai na kai masa ne fa.
Eh mana.
Kalli wannan kai ya fito na ciki ya fi na sama tsawo.
Wai
kalli nan ga wani stokin ba waye ba waye. Ku nan
Yalla bai wait ba ce ku ce za mu tsaya mu dinka yi da su ba. Ofis za mu kai su. Dan wannan mu tsaya ma muna bata kanmu lokaci ai mu tafi da shi ofis.
Dole sai mun kaka ofis.
Mu tafi da su.
A to ani kun taimaka mu. A tafi da mu, a tafi da mu.
Killace
Wallahi yalla bai kun taimake mu.
Dole sai mun kaka ofis.
Zan cire yan kohi.
Koshi.
Koshi?
A.
Kai ciki ne kawo ka kenan.
Wallahi ni ko lahira na je abinci za a ci zan fara ciwo aka.
Yalla bai.
Dole sai mun je ofis aka yi bayani. Dole sai mun tafi
da shi.
A in na je ofis din za a ban abinci zan kohi.
Za ka koshi.
Bayani za
Gara ma sai da ta koshi da ta ofis.
Mu tafi da shi.
Yalla bai dan Allah ya taimaka mu. Banza ne mahaukaci wallahi dan ina da tabin kai wallahi na dan samu Wallahi na dan samu tabuwa.
Kuma kake koyar da su? To za mu saita ka.
Yalla bai dan Allah ya taimaka mu.
Za mu saita ka.
Ni ana ta abin na wasa ne. Dan Allah yalla bai wallahi ina da tabin kai dan.
Sa'adu ɗaurin ɗiyare su garba da baki da bashi.
Baba?
Wai
Dama wata magana na ji a cikin gida ana faɗa ne, shine na ce bari in zo in same ka. Magana ta gaskiya ni ban amince da wannan abun ba, saboda an gaya min cewa wai za ka auri Larai. Wannan yarinyar da ba ta da tarbiyya ba, saboda Allah a ce wai za a je auro Larai kuma. Eh, kuma sannan na ga kai dai ba yaro ba ne ba, barantana a ce ka biye waccan ƙaramar yarinya wai an yi aure. Haba baba. Gaskiya ni ban ji daɗin abin nan ba har ga Allah.
Har ka ji da gaya ma. Tun da nake a rayuwata ba taɓa yin nasiha ko wa'azi ba. Amma sanadiyar wannan sai na gaya ma.
Sirkan zamani.
Nana Aisha da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Sirkan zamani Wayo Allah na.
Ai kaga yarinya ce, ko? Kuma ya aure ta, ya girme ta. Kuma har ila yau Nana Khadija da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ita ma ta girme shi, ta ba shi shekaru kuma ya aure ta.
Fake da ɗan ganzo ya idan ya zo sai ka shirya malam.
Ai wannan ana nuna wa mutanen gaba kenan mu.
Da sha'ayin ta kai har ta huda hanji. Sai rayuwa
Kuma shi da irin matan da suke yawo a sabon gari,
gida nasu shi ɗai yake ji.
suke aika da baɗala, suke hargoliyarsu.
Sun zo don su karɓa.
Kuma yanzu ka aure su sai a ce ba za su shirye ba?
To amma baba kai ma fa ka ji abin da ka ce sabon gari fa take zuwa.
To, tunda ba za ka ɗau nasiha ɗauko jakata. Ɗauko. Kana ina?
Gani.
Sai ku zauna a gida. Ni zan tafi Legas.
Lagos ma baba, to me ya faru kuma?
Allah.
Gane abin da kake nufi.
Legas zan koma.
Kuma baba saboda Allah kuma ka tafi wani Lagos, ni fa ba da wannan manufar fa na faɗi wannan magana.
Wallahi.
Kawai gani dai abun bai dace ba ne ba saboda Allah a ce kana babba kuma a aure wacce karamar yarinya da duk wannan ba wanda bai san halinta ba. Ka yi haƙuri baba, ni fa ba wani abu na ce ba.
Ni ma ba wanda bai san halina ba.
To ka yi haƙuri yanzu dai, yanzu bar maganar nan dawo kar ka yi haƙuri, yi haƙuri.
Allah. Wallahi.
Faɗi maganar nan.
Wala!
Yi haƙuri to.
Wala wayo!
To na yadda, na yadda, na yadda a auro ta. Cika jakar to, cika jakar, na yadda, na yadda.
Ha.
Na yadda. A bar jakar.
Yarinya ga ta cikakkiya budurwa tsaleliya a baka ce.
Bari in mai da jakar dai yanzu.
Haka. Kullum sai gaba. Faɗuwa yake mutane suka sa ni a gaba kai ba suka ce. Aka sa ni a gaba.
Zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Khadija ‘yan mutane ware, ga biya ni baki da baki. A'a, ina? A'a, kai! Mene ne? Wai mene?
Ai da na zo na da cima bacci kike har ina cewa mutuniyar da ta ɗan rintsa.
Kaga dakata, dakata. Zuwa kai ka lallaba ni, to ba zan ji ba. Ya za a yi a cin min mutunci ni da mahaifina ba ma iya ni kaɗai ba.
Ni ɗin?
Ba kai ba.
Au.
Wannan abokin naka mana, ɗan uwan naka zan ce ko menene, ya za ya zo ni muna tafiya ni da babana, ya watsa mana ruwa? Ya watsa mana ruwa kuma kana ji?
Ya watsa muku ruwa?
Eh.
Ai matsalar ina ma na san ina ma yana da uban da zan rama a kansa. Matsalar ka zauna da mutum kenan baka san ubansa ba.
Idan har ana son a zauna lafiya, abu min haƙƙina, abu min Kaduna eh.
A zan bi miki dole ne sai na bi miki hakkinki dan gwan shi din banza shi din gobi. Duk da dai kuma bin hakkin kuma a kansa zan rama dole ba shi da kowa. Dama fa a tasha muka haɗu. Ya zo zai hau mota aka manta da shi. Kin ga hau na farko kenan. Muka taho da shi ya koma tasha ya ci gaba da kwana a mota a nan na gane cewa to dan hais ne.
Ai dole bi miki hakkin ki. Bi hakkin kuma na nawa inda katuwar dirka ma ɗauko min a gidanku.
Ba wata dirka a gidanmu.
Ke ko zaman lafiyar ne ba kya so ya tabbata dole sai an yi shi. Nawa muka kai a Lagos? Labora da yin kisan kai tun a Lagos. A saboda memory an sace memory na a waya. Mun tafi Lagos a saman babban mota. Na nema na rasa, na dinga zubo mutane daga saman babban mota, wata tana bi ta kansa tana kai shi. Sai akan wannan ƙaramin alhakin.
A'a, Jatau, ko abin da ake faɗa ya tabbata ne.
Me?
Ciwon farfadiya mana, dama aka ce in ya tashi sai ka make na kusa da kai ka ga barin mata.
A'a ke ni fa kalau nake fa. Kawai dai rufin asiri ne irin na wallahi. Ai karki da mu. Halin sa nake ga miki. Ni ne mahaukacin.
Shikenan ni dai kawai abin mun haƙƙina.
Amma fa yaran nan fa zuwa a heshi ta iban da hankali. Kuma na zo ne ka tobara wallahi, ni ban san na ka tobara nan ba a hayyaci na ne ba wallahi. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ji kama ban da wando kunya ta kama ni wallahi. Kai ko shi gidan ne.